نبينا بنور وادينا.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabudin Ilimi da ya saba amsa tambayoyinku na fatawa a fagage daban-daban na addinin Musulunci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsawa gurgudan fahimta. Allah ya gafarta malam, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
من سجد سجود، من شاهد شهود.
To insha Allah yau kuma a wannan zaman muna sa ran malam ya tunatar da mu waɗansu irin kurakurai da ake yi a lokacin azumi. Akarmakallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu jagoranmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu mu ta cikin wannan shiri, muna muku barka da azumi da fatan Allah ya karɓi azuminmu baki ɗaya, ya sa kuma ya zama dalilin tsiranmu duniya da lahira. Hakika akwai wasu kurakurai da suke faruwa daga shashinmu mu da muke gudanar da wannan ibada ta azumi, wanda kuma waɗannan kurakurai sukan yi tasiri wataran wajen rage ladan azumin ko kuma tauye shi ko kuma ɓata azumin ma baki ɗaya, tare da cewa waɗannan kurakurai mafi yawansu ba abu ne da ake yi da baki, ma'ana ba cin abinci ne ko shan ruwa ba ne ko saduwa da iyali ba ne, amma kuma yana da tasiri wajen tauye azumi. Waɗannan kurakurai suna da yawa, amma daga ciki akwai rashin neman ilimin yadda za a yi ibadar da ake yi ta azumi, rashin zuwa makaranta, da rashin tambayan malamai, da rashin bin irin waɗannan filaye da ake warewa musamman domin karantar da mu yadda ake ibada. Wani bai da lokacin da zai je gaban malami, ba shi da lokacin da zai yi tambaya, amma zai iya samun lokaci ya saurara. To wannan yana da mahimmanci mu dinga ba wa addininmu lokaci domin mu yi shi da ilimi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din. Wanda duk Allah ya nufe shi da alkhairi, to sai ya fahimtar da shi addini. Yasa ka fahimci addini, ka fahimci rayuwarka, ka fahimci kanka, ka fahimci me yasa aka halicce ka, waye ya halicce ka, kai waye, a ina kake, ina za ka, me zai faru. Duk wannan Allah sai fahimtar da kai wannan don ka tsara rayuwarka ta zame maka hanyar tsira. Da haka wajibi ne ga musulmi ya yi ƙoƙari ya koyi ibada kafin ya shiga cikinta. Daga ciki akwai wannan azumi wanda ya kamata mu koyi hukunce-hukuncensa da sharuɗansa da rukunansa da abubuwan da suka zama wajibi ga mai azumi da abubuwan da suke karya azumi da kuma waɗanda aka yi musu uzuri kamar da muka yi bayanin su 12, da abubuwan da suke mustahabbi ne ga mai azumi da ladubba da sauran abubuwa domin ya bauta wa Allah ta'ala a bisa wayewa da basira da ilimi. Na biyu, rashin kunya. Mutanen an ce rashin kunya, abinda muka fahimta shine mutum ya yi fitsara ko ya batsa ko ya ashar ko ya wani abu da bai dace ba. Amma a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama kunya ko rashin ta yana da alaka da yadda mutum yake gudanar da rayuwarsa. Akwai rayuwar kunya, akwai rayuwar rashin kunya. An ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, istahyu minallahi haqqal haya. Ku ji kunya daga Allah mafi cancantar jin kunya. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, inna nastahyi walhamdulillah. Haƙiƙa mu masu kunya ne, muna godiya ga Allah da ya sa muke jin kunya. Ƙala laisa zaka. Annabi ya ce ba irin wannan kunyar da kuke bayani ne ake bayani a kanta ba. Walakin al-istihya min Allah haqqal haya. Sai dai abin da ake nufi da jin kunyar Allah mafi cancantar a ji kunyar Allah, an tahfazar ra'asa wa ma wa'a wal batana wa ma hawa wa tazkuru al mauta wal bila wa man arada al akhirata taraka zinata ad-dunya faman fa'ala zalika faqad istahaya min Allah haqqal haya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba yadda kuke fassara kunya ba wannan kunyar ake nufi ba anan. Sai dai wanda ya ji kunyar Allah mafi cancanta kunyar Allah shine wanda ya kiyaye kansa da abin da kan ya tattaro, wanda ya kiyaye cikinsa da abin da cikin ya tara, wanda yake tuna mutuwa da tsufa, wanda yake nufin gidan lahira, to ya bar ƙawace-ƙawacen duniya. To wanda ya yi wannan shine wanda ya ji kunyar Allah mafi cancantar jin kunyar Allah. Wannan hadisi ya tattaro dukkan umarni da kiyaye gaban da suke jikinmu. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kiyaye kanka da abin da kanke ɗauke da shi. Mutum ya tabbatar kansa bai aiwatar da shi ko ya saka wani abu da ya ƙudire a ransa ko a ƙwaƙwalwarsa ko a tunaninsa wanda ya zama ga wani Allah ba. Kuma ya zama ya yi sallah ba don riya ba, kuma ya ƙanƙar da kansa kada ya zama mai girman kai ko mai takama ko mai fankama ko mai nuna isa. Sannan aka ce wa mawa'a, da abin da kan ya kiyaye, wato ya tattaro, shine kamar harshe. Kada mutum ya furta kalma da bakinsa sai wacce ya san cewa za ta zame masa tsira a wajen Allah ranar alkiyama. Ya kiyaye idansa ga barin kalle-kalle zuwa ga abin da bai dace ba. Ya kiyaye kunnuwansa zuwa ga sauraron abin da bai dace ba. Ya aiwatar da gabansa duka zuwa ga abin da zai amfane shi duniya da lahira. Ya kiyaye harshensa ga barin giba da annamimanci da ƙarya da ƙage da shaidar zur da lagau da batsa da ashariya da cin mutuncin jama'a da kwarmato da hargowa da ihu da kururuwa da fito da duk wani abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da Allah na lahira ya faɗi alkhairi ko ya ja bakinsa ya yi shiru. To wannan ya fi cancanta ga mai azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin leɓansa, wato bakinsa kenan, da abin da ke tsakanin kafafuwansa, shine gabansa kenan, to zan lamunce masa shiga aljanna. Hakanan an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da abubuwan da yafi kai mutum aljanna, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jin tsoron Allah da kyakkyawan halaye. Sannan aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene yafi kai mutane wuta, yace bakinsu da farjinsu. Su ci su sha haram, su yi ashariya, su yi batsa, su yi shirka, su yi laifuffuka da baki, sannan su je su yi zina ko su yi maɗigo ko su yi luwaɗi. Wannan shi yafi kai mutane wuta, kamar da hadisi ya inganta a cikin Sunan Tirmidhi. Haka nan makiyaye idansa ga barin kalle-kalle waɗanda suke na haramun. Wannan ashe ake kira azumi na ma'ana. Akwai azumi na zahiri, akwai azumi na baɗini. Azumi na zahiri shine ƙin ci da sha ɗin da jima'i da sauran abubuwan da suke karya azumi daga ketowa alfirji zuwa faɗuwar rana tare da niyya. Akwai kuma azumi na ɓoye, shine waɗannan halayen da muke karantawa, abubuwan da ya kamata a kiyaye. Yanzu mutum yana azumi yana ƙarya, yana azumi yana cin haram, yana azumi yana shaidar zur, yana azumi yana annamimanci, yana azumi yana gulma, yana azumi yana ashar, yana azumi yana batsa, yana azumi yana duk waɗannan abubuwan. To kaga me amfanin azumin tasa ta ɓangaren ma'anar azumin da tasirin azumin, tunda bai yi nasara wajen canza halaye da ɗabi'o'i ba. Allah ya ce a gaya muminai su rintsa idanuwansu su kiyaye farjojinsu, wannan shi yafi tsarki a gare su, Allah masani ne da abin da suke aikatawa. Kuma a gaya wa muminai mata su ma su rintsa idanuwansu su kiyaye farjojinsu, wannan shine shi ma yafi tsarki a gare su dangane ga yadda za su gudanar da rayuwarsu. Yace ka kiyaye ciki da abin da cikin ya tattaro, ma'ana ka kiyaye cikinka gabarin cin haram, kaka ci riba, kaka ci dukiyar mutane ta hanyar barna, kakkai algus, kakkai sata, kakkai fashi, kakkai ƙwace, kakkai sane, kakkai damfara, kakkai cuta, kakkai algus, kaka ci dukiyar marayu, kaka ci dukiyar gwamnati wacce ba halalinka ba, wacce aka halatta maka ba. Duk wannan fa shine azumin, shine sirrin azumin, shine kuma amfanin azumin, kuma shine tasirin azumin. Abin da cikin mutum ya tattaro ya haɗa da shi kan kansa cikin, akwai farjinsa, akwai ƙafafuwansa, akwai hannayensa, akwai zuciyarsa. Mutum ya kiyaye farjinsa ga barin abin da Allah ya haramta na zina da maɗigo da istimna'i da sauransu. Sannan ya kiyaye ƙafafuwansa kada ya tafi sai zuwa ga abin da ya san cewa zai amfane shi duniya da lahira. Ya kiyaye hannayensa kada ya miƙa ko ya karɓa ko ya baya ko ya daka ko ya soka ko ya harba abin da ya san cewa ba haka Allah ya ce ai ba. Ya kiyaye zuciyarsa ga barin hassada da hikidu da girman kai. Waɗannan gaɓai guda bakwai da muka lissafa wanda manzo Allah ya ce kiyaye su shine jin kunyar Allah, to wannan shine abin da ake buƙata waɗanda suke tseratar da mutum wato gabarin saban Allah, kuma su ne abin da suke bashi daraja a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda akwai girman kai kamar ƙwayan zarra a ransa ko a zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. A wani hadisin ya ce abubuwa guda uku suna kai mutane ga halaka, ya ce su ne rowa wacce ake mata biyayya, da son zuciya wanda ake bin sa, da kuma mutum ya dinga takama da kansa. Yace sannan mutum ya dinga tuna mutuwa da tsufa, domin ka san ƙarshe dai ko ka mutu ne ko ka tsufa. Kowanne kuma yana jiran ka, in ba mutuwa akwai tsufa. In ka ce ba za ka mutu da wuri ba akwai tsufa, za ka kai lokacin da ba ka jin zaƙin zuma, ba ka jin daɗin nama, ba ka iya tauna duk wani abu mai tauri. Duk wani abin da ya maka nisa sai an matso da shi kusa. Ka tashi da kyar, ka zauna da kyar, ka kwanta da kyar, can na ciwo, can na ciwo, kuma ciwo ne ba na karɓan magani ba. Duk wani abu mai daɗi an rage maka jin daɗinsa, kai da iyalanka sai kallo. To tsufan fa kenan fa.
Haka.
To kuma ga mutuwa da za ta iya zuwa a kowane lokaci ba tare da shiri ba. To ya ce wanda yake nufin lahira, to lalle ya rage ƙawance-ƙawance da son ƙawance-ƙawancen duniya. Domin mutum yana son ƙawance-ƙawancen duniya zai neme su ne ta kowace hanya. To kuma ba sa haɗuwa da son duniya da son lahira lokaci guda ba sa haɗuwa. Dole sai ka rinjayar da ɗaya. Idan ka fi son lahira to za ka yi aiki ne a duniya wanda zai kai ka lahirar lafiya. Haka in ka fi rinjayar da son duniya sai ka ga mutum ya tauye aikinsa na lahira. To saboda haka wanda ya aikata wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine wanda ya ji kunyar Allah mafi cikar kunyar Allah. To haka yasa Allah ya ce wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayina waɗanda in na ba su suke cewa mun gode.
Na'am.
Sannan abu na uku da ya kamata mu kiyaye a lokacin azumi shine barna da almubazziranci. Zaka ga yadda wasu suke yin abincin da ake ci a gida, kai ka san akwai barna da almubazziranci. Sai a yi miya kala-kala, ba laifi, a yi abin sha kala-kala, a yi kaza kala-kala, amma fa a nemo masu ci. Domin wani da safen kaga ana fito da kalolin abincin da aka yi wanda suka lalace, mutanen gidan ba su iya cinyewa ba, ba su gayyaci wani ya ci ba, ba su aika makota su ci ba. Kaga an fito da shara na abinci kawai da aka lalata saboda ana da arziki ko ana da wadata. Allah subhanahu wata'ala ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama. Waɗanda idan za su ciyar da kansu ko za su ciyar da iyalinsu ko wani, ba sa yin barna kuma ba sa yin ƙwauro. An hana barna shine a dinga yin abin da ya wuce gona da iri. Komai ba za a yi shi daidai gwargwadon yadda za a ci ko a sha ba, tunda Allah bai hana mu ci mai daɗi, mu sha mai daɗi, mu ɗaura mai kyau ba, in dai ya ba mu ta hanyar halal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in Allah ya baka arziki a ga alama arzikin tare da kai.
Na'am.
Amma ba ana nufin almubazziranci ba, komai a dinga yin sa ya wuce gona da iri. Kuma kada Allah ya yalwata maka, ya buɗe maka, ya maka arziki, ka ƙi ci, ka ƙi sha, ka ƙi yalwata wa iyalanka, ka kuntata wa kanka, ka kuntata iyalanka, ka kuntata wa, ka yalwata a ci mai daɗi, a sha mai daɗi, a samu yalwa, domin alama ce ta Allah ya maka, ka yi alheri, ka yi kyauta ga maƙotanka da ƴan uwanka da dangi da iyayenka da na matarka da duk sauran mutanen da suke da alaka da kai su ji daɗin arzikinka. Wannan shine amfanin arziki, ba wai tara shi da taskace shi ne abin yabo ba. Tarawa da bayarwa shine yabo a harkar kuɗi. Neman sa ba abin yabo ba ne, kashe shi shine abin yabo, shi ma kashewa ba abin yabo ba ne, sai an kashe shi ta hanyar da Allah ya amince.
Na'am.
Saboda haka barna wataran yakan zamo a cikin gwargwado, wato barna ta zamo yawa, ko kuma barna ta zamo a kala, kalar abin shine aka yi barna, ko yawan abin shine aka yi barna, ko zamanin da aka yi abin shine barna. Domin wani ya ce idan zaka ci yadda dukiyarka gabaki ɗaya saboda Allah to ba barna kai ba. Isa Allah ya ta cewa wala tusrifu, kada ku zama mabarnata masu almubazziranci. Innahu la yuhibbul musrifina, Allah baya son masu barna. Wani yake cewa annal musrifina hum ashabun nar, wani yake cewa masu barna su ne waɗanda suke ‘yan wuta. Wani guri ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina da kuka yi barna akan kanku, wato barna ma akwai ta lokaci, akwai barna ta dukiya, akwai barna ta magana. Wato almubazziranci ba wai sai na kuɗi ba, wani almubazziranci na lokaci ne. Allah ya baka awa 24 kullum, ya baka minti 1440 kullum mutum yake yi 60 sau 24. Amma sai kaga cewa wajen hira da maganganun shirme da shirbici a nan ake karar da lokutan, tare da cewa a cikin minti ɗaya kana iya wa Annabi salati da yawa.
Kana iya karanta ayar Alkur'ani, kana iya karanta hadisi, kana iya hira mai kyau, kana iya tsara kasuwanci, kana iya wani an ce ba ana nufin kai ta karatu, kai ta sallah, kai ta a'a, akwai hira ai, akwai tattaunawa.
Haka ne.
Amma tattaunawa mu da hira mu da mu'amalar mu ta zamo cewa na abu ne da zai amfane mu ko da kwa na duniyan ne. Ya zama wasu hikimomi muke koya wa junanmu da dabarun zaman duniya.
Na'am.
Allah ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Kada ku almubazziranci almubazziranci, haƙiƙa masu almubazziranci sun kasance ‘yan uwan shaiɗan, shi kuma shaiɗan ya kafircewa Allah. Haka mutane da yawa cikin watan Ramadana suna yin almubazziranci ta cin abin da suke sha da abin da suke ci, wanda za ka yi ta ganin abinci an zubar a juji, akan bola, akan hanyoyi, saboda tsaba arziki da mutane suke ganin Allah ya musu. Allah ce ya bani Adama khuzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifina. Allah ce ya ku ‘yan Adam, ku riƙi kwalliyarku in za ku je kowane masallaci, mutum ya sallah ya yi kwalliya, kada ya sa riga ya gaggiya ko belalliya, ya kwalliya ya shafa turare. Allah yana son tsaftar jiki da tsaftar guri da kuma tsaftar tufafi da kuma tsaftace masallaci da sa masa turare. Ku ci ku sha ka ku barna, Allah baya son masu barna. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cewa ku ci ku sha ku sanya tufafi masu kyau ku yi sadaka ba tare da barna ko takama ba. Allah yana so in ya maka ni'ima ya gani alamar ni'ima tare da kai, amma baya son ya ga kana yin barna ko kana almubazzaranci ko kana wuce gona da iri cikin abin da kake yi.
Na'am.
Hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya yarda ku yi abu uku, kun baya son ku yi abu uku. Ya yarda muku ku bauta masa kada ku haɗa shi da abokin tarayya, kuma ya yarda muku ku yi riko da igiyar Allah kada ku rarrabu. Sannan Allah yana kyamar ku yi abubuwa guda uku. Ya hana ku jita-jita, yanda zaka kai yanzu kusan rayuwar mu jita-jita tafi yawa. Ko ma asali labarin ya faru aka yi masa ƙari, aka dinga ƙara mai gishiri da magi da kafu zabo. Wato da gishiri kawai ake gara labari, amma yanzu abin ya tsallaka da magi da kafu zabo har da kori ake ƙara labari. Sai ga labari ɗan guntu da ya faru bai fi sakan 5 ba, amma kafin ya zagayo ya zagayo ya koma awa 1. Saboda haka mutane sun ƙware wajen ƙera labari, dama ƙera mana allura suke yi da tsinken sakace, a daina zuwa cana ana siyo tsinken sakace. In ka ci tsire, ka ci balangu, ka ci kilishi, tsinken da za ka yi sakace ma in ka duba ƙasansa sai ka ga an sa daga cana aka kawo shi. To da wannan ƙera labaran da muke na ƙarya, ƙara a ce muna ƙera galma, muna ƙera abubuwa na zamani, muna ƙera handset, muna ƙera injinan da muke ban ruwa da su. Da waɗannan muka iya ƙerawa, ba ƙera labarin ƙarya da ƙirƙirar labarai marasa amfani ba, wanda mutanenmu da yawa mu mun ƙware a cikin wannan.
Na'am.
To manzo Allah ya ce Allah baya son kace na ce, ƙila wa ƙala kenan. Ka san Bahaushe ma yana cewa ƙila wa ƙala. Wato an ce na ce.
Haka ne.
Wanda ya ce ɗin ba a san shi ba, amma kai da kace ɗin an san ka, shi yasa ka ce ƙila. Kaga an ce wa ƙala ya ce. Kaga kenan maganar wanda aka sani da wanda ba aka sani ba, da maganar da ba a santa ba, ba a san wanda ya faɗe ta ba. Da ko maganar da an santa amma ba a san wanda ya faɗe ta ba. Da ko maganar an san wanda ya faɗe ta amma ba a san me ya faɗa ba.
Haka.
To duka waɗannan abubuwan ya kamata a nisance su. Wa kasaratu su'al, da yawan roƙo. Wato mutum a rayuwarsa ya kamata ya roƙi Allah ya bashi shi ma ya bayar. Kada mu zama ‘yan Allah ya baku mu samu, ‘yan Allah ya bamu ya baku ne, ya baku ya bamu ya bamu ya baku, kowa ya wadata.
Na'am.
Saboda haka in ba larura da ta zama dole ba, ba a so mutum ya dinga mika hannunsa yana cewa jama'a su bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hannun da ke bayarwa shine maɗaukaki akan hannun da yake karɓa. Sannan ya ce wa ida'atul mal, da tozarta dukiya. Allah ya wadata ka da arziki, ka dinga barna da shi kana yin ba daidai ba. Sannan wani hadisi yake cewa hakika Allah ya haramta muku saba wa iyayenku mata. Mutum yana da mahaifiya, duk yadda zai kai matuƙa wajen kyautata mata yayi, ta dinga sa masa albarka.
Na'am.
Kuma ya hana ku dinga binne ‘ya'yanku mata da rai, wanda ake a zamanin jahiliya, ko kuma yadda ake yanzu ai watsi da su, a ki kula da tarbiyyarsu da iliminsu har su lalace su shiga karuwanci, halayensu ya lalace. Kuma ya ma'ana ku man an wahatin, wato ya hana ku hanau mannau, kai ka hana naka kuma kana so a baka, shine kwaɗayi da rowa. Kuma ya karhanta muku abubuwa guda uku waɗanda da suke a cikin waɗannan wato halaye da ya kamata a ce mun rabu da su musamman a cikin azumi.
Na'am.
To sannan mu yi ƙoƙari mu tabbata abin da muke ci halal ne, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ɗan adam bai cika wani jaka ko burga mai mafi sharri kamar cikinsa.
Ya isa ɗan adam ya ci ‘yan lomomi waɗanda zai riƙe gadon bayansa da su. In ba makawa sai mutum ya ci abinci da yawa, to ya raba cikinsa uku. Kaso ɗaya don abinci, kaso ɗaya don abin sha, kaso ɗaya don ya samu damar yin numfashi.
Na'am.
Wato kada mutum ya fam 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 ta yadda wato zai zama cewa bai iya wannan ba. To sannan abu na huɗu da ake yawan yi a azumi shine wuce gona da iri cikin addu'a. In mutum zai yi addu'a, ya yi addu'a ta alkhairi.
Na'am.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da wazin Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa, babana ya ji ni ina addu'a ina cewa Allahumma inni as'aluka aljannata wa na'imaha wa bahajataha wa kaza wa kaza, yana ƙirga abin da yake so a cikin aljanna. Sai ce, ya kai ɗana, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da sannu wasu mutane za su zo suna yin ta'addanci a cikin addu'a. To kaka zama daga cikinsu. Kawai ka ce Allah ba na aljanna da duk abin da yake cikinta, ka huta.
Na'am.
Allah ka tsare ni wuta da duk abin da ke cikinta, shikenan ka huta. Amma ka ce Allah ba na aljanna da kaza, to in ka manta wani abin fa baka ambata ba, kuma ka zo aljanna babu shi a cikin abin da aka baka fa. Tunda a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, zuciya bata taba tunanin za a same shi ba, amma akwai shi aljanna. To kan ka ce Allah ba na aljanna da duk abin da ta kunsa, tunda duk abin da ta kunsa alheri ne. Ka tsere ni wuta da duk abin da ta kunsa, ta kuma duk abin da ta kunsa sharri ne. To kaga ashe kenan wato wannan addu'a ce. Da masu cewa ainihin addu'a ta ko sallah ta yanzu ta kai Maiduguri, ko yanzu ta kusa kaiwa, sallah ai ba ƙasa take tafiya ba, sama take yi. Wal amalu salihu yarfa'uhu ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u, sama suke yi.
Na'am.
Kuma ko saman ma ai baka da tabbas an karɓa an kai sama. Saboda haka mu daina yin irin wannan abubuwa din.
Kenan ko alherin duniya mutum zai roƙa duk ba sai ya lissafa su mota su gida.
Akwai masu cewa Allah ka bani kaza, in ma ba alheri ba ne Allah ka juya shi ya koma alheri. Kaga wannan ai ba haka ya kamata ba. In alheri ne Allah ya baka, in ba alheri ba ne ya canza maka da abin da ya fi alheri.
Kawai.
Amma Allah ba ni kaza inda alheri, in ma ba alheri ka bani haka, sai in roƙe ka kuma ka canza shi ya koma alheri. Wa ya ce kai wannan? Ko Allah ina roƙonka emergency, Allah ba ni da gaggawa. Kaga wannan ba daidai ba ne, abin da ba naka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku roki Allah kuna masu sakankancewa zai amsa muku. Ku san cewa ba amsa addu'a daga zuciyar rafkananne mai yin wasa. A wani hadisi yake cewa ana amsa wa ɗayan ku mutuƙar bai yi gaggawa ba, ya ce na roƙa na roƙa har yanzu na ji shiru.
Na'am.
To Allah ba zai bashi ba. Sannan a wani hadisin yake cewa Allah mai kunya ne kuma mai kirki ne, yana jin kunya daga bawansa ya ɗaga hannu ya sauke ba tare da ya biya masa buƙata ba.
Na'am.
Su kaga wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata a ce mu kiyaye, mu daina wuce gona da iri a cikin addu'a. Mu dinga yin addu'a kuma da kowane yare mutum zai iya yin addu'a. Ya roƙi Allah yadda shi yake ganewa, domin Allah kafin ka ɗaga hannunka kai roƙo ya san me za ka roƙa. To amma kai addu'a yadda za ka gane cewa kaza da kaza ka roƙa, kuma kaza da kaza kake so Allah ya baka. Kuma Allah ta'ala ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A wani guri ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadina. Ku roki Allah mahaliccinku kuna masu kankan da kai kuma ku dinga ɓoyewa. Allah baya son wato masu wuce gona da iri. Shi yasa daga cikin addu'ar da Annabi ya koya na Aisha, ita Allahumma as'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa a'udhu bika minan nari wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin. As'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama wa ibaduka salihun, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'adhaka minhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama wa ibaduka salihuna. Allah ana roƙonka aljanna da duk abin da ke kusantarwa zuwa ga samun aljanna na faɗa ko na aikatawa. Ina neman ka tsare ni wuta da duk abin da zai kusantar da ni zuwa wuta, faɗa ake ko aikatawa ake. Ina roƙonka duk wani alheri da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka da bayinka na ƙwarai. Kuma ina neman tsari da dukkan sharri da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nemi tsari da shi da kuma bayinka na ƙwarai. To wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye dangane ga wuce gona da iri ko kurakurai da suke faruwa a cikin watan Ramadana. Muna fata Allah ya karɓi azumin mu.
Amin malam, kuma ya amsa addu'o'in mu, ya haɗa mu da dukkan alkhairan duniya da lahira, ya tsare mu kuma abin ki.
Duka duka masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na tambaya mabuɗin ilimi na wannan lokacin, inda kuka saurare mu tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Sai lokaci na gaba insha Allah za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin sannan, anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin, a madadin kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi, da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da gudunmawar abokan aikin da suke taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى صلاته